بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, yau muna 9 ko 10 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma ya dace da 17 ga watan 5, miladiya 2024. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan rana ta Juma'a domin gabatar da nasiha ma junanmu akan mahimmancin wa'azi da kuma tasirin wa'azi ga al'ummar musulmai. Muna roƙon Allah ya amfane mu da wannan zama. Abubuwa da za mu tattauna, Allah ta'ala ya sa ya zamto silar shiganmu gidan aljanna. Malamanmu da suka tsara wannan zama kuma suke tsara shi kusan duk mako-mako ana yin nasiha, tun daga shi ɗan uwa Malam Suleiman Kano zuwa ɗan uwa abokan aikinsa duka, muna fatan Allah ya karɓa, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Kuma da kuka dage kuna ta saurare wannan ambatan Allah da ake, Allah ya karɓa muku, Allah ya shirya muku zuriya, Allah ya albarka ga 'ya'yanku, Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku, Allah kuma ya azurta waɗanda ba su da mazajen da mazaje na ƙwarai, wanda kuma mazajen masu rasu wataƙila babu tunanin ƙara aure, to Allah ya sa a cika da imani, Allah ya haɗa ku da su a gidan aljanna. Ɗan uwa Malam Suleiman ya gabatar da maudu'i ko da shi yake da muhimmanci sosai ni a wurina sosai maudu'in a gabatar da shi. Kuma akwai abubuwa da Malam Suleiman ya ɗan faɗa na yabo, wanda fatan mu dai dukan mu Allah ya karɓa mana, shi kuma Allah ya yafe mai abubuwan da bai sani ba. Sayyidina Abubakar wani lokacin aka yabe shi irin wannan yakan faɗi wata kalma wanda ni ma zan faɗa, shine sai ya ce, "Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun." Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suka faɗa. Ko ba haka ba? Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suka faɗa. Waghfir li ma la ya'lamun. Wa'insu laifuka da nake yi tsakanina da Allah, wanda Allah ya rufa min asiri su ba su sani ba, Allah ya yafe min. Kuma waj'alni khairan mimma yazunnun. Allah ya sanya ni a wurinsa, shi Allah ya zamto na fi alkhairi sama da tsammanin da suke min. Wannan shine, muna roƙon Allah ya kawai ya karɓa mana mu da su duka. Galibi dama ɗalibin ilimi ai galibi gwagwarmayarsa kenan a rayuwa, ko ba haka ba? To babban dai fatan Allah ya karɓa mana. Yanzu duk wayannan bayanan da ya ta yi misali, to shi ma yanzu da safen ina ya je? Ku taimake ni mana. Shi ma ba karatun ya je ba da safen? Yanzu kuma ina yake? Bayan la'asar yana ina? To bayan magariba ma yana ina? Kuma da asuba ma shi ya koyar, ni ban ma koyar ba da asuba sai da safe. Saboda haka duk ɗaliban ilimi galibi ai harkan dama kenan, harkan kenan dama. To shi yasa nace fatan mu dai mu da su duka Allah yawa, Allah ya karɓa mana kawai shine fatan mu duka. Gwagwarmayan kenan ɗaliban ilimi baki dai za ga duk inda suke dama dai aikin kenan, gwagwarmayan karantarwa, karantarwa. Amma babban fatan Allah ya karɓa. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana. In Allah ya karɓa shikenan, wallahi babu kowa ya huta, sai a samu gidan aljanna a shiga. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace baki ɗaya. To mu dawo wannan maudu'i, kamar yadda malam ya ce nasiha ne za a yi, wa'azi za a yi akan wa'azi. Kun ji me ya faɗa? Wa'azi za a yi akan wa'azi, wato wa'azi ne za a yi akan muhimmancin wa'azi da kuma tasirin wa'azi a cikin al'umma ta musulunci irinmu.
Da farko a shimfiɗa, ɗan adam a ɗabi'an da Allah ya masa, a ɗabi'an da Allah ya masa, ana bi na, a ɗabi'an da Allah ya masa, dama shi ɗan adam yana buƙatan faɗakarwa. Kun fahimta? Duk wanda ya karanta ɗan adam psychologically zai gaya muku cewa a ɗabi'an ɗan adam yana buƙatan faɗakarwa. In har aka bar mutum ɗan adam ba tambihi, ba faɗakarwa, to ba zai yi abin da ake so ba. Kun fahimce ni? Shi yasa a duka yarukan duniya, duka yaruka na duniya, za ku ga suna da wata kalma da suka aje wacce take representing faɗakarwa. Kun gane Hausa na? A Larabci akwai kalma da aka aje mai ma'anan nasiha ko wa'azi ko at-tazkir ko al-inzar. Kun fahimce ni? Turawa kansu suna da abin da suka aje. Kuna bi na ai? A ce reminder, a ce dole dai akwai wata kalma da suka aje wacce za ta zamto tana wakiltan kalmar faɗakarwa. Amma akwai kalmomin da akwai su a wani yare, babu su me a wani yare. Kun gane Hausa na? Yanzu kamar falsafa da kuke ji, falsafa Larabawa ba su santa ba. Kun gane Hausa na? Don ba kowane mutane ba ne suke yin falsafa. Kalma ce da asalinta daga Girkawa. Ita kalmar falsafa, su ne suke da wannan ibaras, kuma su suke aiki da ita. Sai su ce philosophia, suna nufin ƙaunan ilimi, love of knowledge. To a hankali Larabawa daga baya zamanin Abbasiya suka zo da falsafa cikinsu, amma da ba santa. Amma maganar wa'azi, faɗakarwa, tunatarwa, wannan babu yaren da babu shi. Kun gane Hausa na? Saboda ɗabi'an ɗan adam wani lokaci da kanshi ma yake ta da Allah kamar reminder, da Allah ka faɗakar da ni, saboda a ɗabi'an ɗan adam yana da mantuwa. Wannan ɗabi'a ne ɗan adam yana da wane? Shi yasa za ku ga wasu masu hikima suna cewa an sanya wa ɗan adam suna mutum, mutum saboda mantuwa. Ki duba kalmar ma ko a Hausa, mutum, mantuwa, ba alaƙa? Mun mam mam, ko ba haka ba? Kenan akwai alaƙa, mutum, mantuwa. Kenan ɗabi'an ɗan adam akwai wa? To haka a Larabci ma, insan nisyan, insan nisyan, mutum mantuwa. Shi yasa suka ce wa ma summiyal insanu illa li nisyanihi. Ba komai yasa aka sawa mutum suna mutum ba sai dan yana mantuwa. Allah sa kuna gane me nake yi. To idan mutum na mantuwa, ustaza, bai buƙatan faɗakarwa? Idan ba a tunatar da shi ba, me zai faru? Zai zamto ya mance baki wa baki ɗaya. Wanda baya mantuwa bai buƙatan faɗakarwa Allah ne. In kika cire Allah, tun daga Annabi Muhammad sallallahu har zuwa ƙasa, kowa na buƙatan tunatarwa. Kun gane Hausa na? Shi yasa za ku ga Allah ta'ala yana cewa game da shi kansa: la yadhillu rabbi wala yansa wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Ashe Allah baya wa? Kin ji ɗaya? La yadhillu rabbi wa la yansa, ubangiji na baya mantuwa. Amma duba Annabi Muhammad, Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Sanuqri'uka, zan karantar da kai, fala tansa, ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Kenan abin da Allah ya so tabbas annabi zai manta. Shi yasa ana sallah, wallahi malama, annabi ya raka'a biyu sai ya sallama. Shi ma yau ta zo mai, ya sallame a raka'a biyu. Sahabbai suka dinga farin ciki, suna kai ku farin ciki, an rage sallah, wallahi an rage sallah yau. Wasu sun kai gida masu gaggawa, an rage wa. Wani mutum mai suna Zulyadaini sai ya samu annabi ya ce, wai an rage sallah ne ko kayi mantuwa ne?
Annabi ya ce ba ko ɗaya, ba a rage sallah ba, wani wahayi da ya zo sabo cewa an rage sallah, kuma ban yi wa mantuwa ba. Sai ce a Annabi, kayi mantuwa, wallahi yau raka'a biyu aka yi. Annabi ya kira Sayyidina Abubakar ya ce a kama ya qulu Zulyadain, abin da Zulyadain ya faɗa haka ne? Suka ce haka ne Annabi, wallahi raka'a biyu kai yau. Ya ce wallahi mantuwa ne. Sai ya ce a dawo, a dawo. Aka cika raka'a nawa? To kin ji ko? Yanzu Annabi an faɗakar da shi ko ba faɗakar da shi ba? An faɗakar da shi. Yana fa Annabi, ina gani ina ga wata rana Annabi yana sallah ta asuba, me ya faru? Yana karatun Suratul Rum, wallahi sai aya ta kakare masa. Ku ji fa aran ma ne shi, in akwai gaban gangaren to me shi na gaban gangaren ne. Amma Alqur'ani ya ɗauke wa manzon Allah, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ina sai da aka gama sallah ya ce jama'a, me ya samu wasu daga cikinku kuna bi na sallah ba tare da ingantacciyar alola ba? To wani daga cikinku ya bi ni sallah bai yi ingantawa alola ba, wannan ya sa karatun liman sai ya ɓace. Wannan me yake nuna muku? Zunubin talakawa yana tasiri ga shugabanninsu. Kun fahimce ni? To shine me ya faru? Wata rana Annabi yana sallah, Alkur'anin sai ya ɗauke. Yayye tashi fa shiru. Da ya idar sai ya duba manya-manyan aramomin Ƙur'ani, masana Ƙur'ani a sahabbansa, irin su Ubay ibn Ka'ab, irin su Salim Maulawa Abi Huzaifa, irin su Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Annabi ya ce in kana so ka koyi Alƙur'ani ɗanye shatab yanda Allah ya saukar, ka karanta da ƙira'an Abdullahi dan Mas'ud. Ɗanye shatab yanda wa ya saukar da shi? Allah. Wallahi sai ya kalle sai ya ce yaya kuna ji na kakare ba ku tuna min ba? Suka ce gaskiya ne, mun ɗauka ko an shafa ayan ne ko tunda wa ake saukar mu Qur'anin? To ma zo mu ma katsalandan. Yace mantuwa nayi, ai dan adam ne, an saka matan sauna, ina mantuwa yanda kuke wa. Kun fahimce ni? To matakin farko na wa'azin nan, duka ku yarda cewa mu 'yan adam muna da mantuwa, kuma muna buƙatar tunatarwa. Ɗan Najeriya ma yanzu har sai an gaya mai wannan. Ai ɗan Najeriya yanzu ko a ɗabi'anki ma ba mantuwa, yanzu kin fara. Yaya wata za ta ce wallahi ban san wa mantuwa ba da, amma yanzu ba sai ki ga mantuwa ya zo. Nawa ne kuke ɗora abinci har ya ƙone? Eh, saboda halin ƙasa ko? Kenan ɗan adam a ɗabi'ansa yana da sha'afa, yana da mantuwa. Kuma ku mata mantuwan naku ma sai ya fi namu, sai ya fi wa. Yanzu in mijinki zai fita jimana, sai ki ce wa mijin ba mu da magi, sai ya ce sai me? Ba mu da kanwa, ko ba haka ba? Sai me? Ba ashana, sai me? Kalanzirinmu ya yi ƙasa, sai me? Duk ki ta faɗi yana me? Yana jinki. Can in zai dawo sai ki gan shi da kayawa riki riki, gaba ɗaya abin da kika lissafa yawa ya dawo da su, ya riƙe. Hatsaniya da ke kan maza da rigingimu da wani daru da wani zai buɗa miki rigimar da ke kan shi, ke wani tun da ya aure ki da rigima yake ciyar da ke har yau, amma biki taɓa wa wannan sun zo ya juya nan, wannan kuɗin wannan ya zo ya juya ma wannan, wannan kuɗi haka shekara 20 30 Allah yana rufa masa wa kawai asiri. Ba ku ganin masu adashi? To duk wanda mijinta mai adashe ne, da kuɗin mutane galibi ke ci da ta. Shi ya san yadda yake haɗa gwaramas, sunan wani malami gwarami, ko ba haka bane? Ya juya na kuɗin wannan ya koma wurin wannan, ya juya kuɗin wannan ya koma wurin wannan. Amma ku mata a ɗabi'an ku na halitta, Allah ya nuna cewa kun fi mu mantuwa. Shi yasa ku ga a Suratul Baqara sai Allah ta'ala ya nuna cewa inda ake buƙatar maza guda biyu su shaida na kuɗi, to in ba a same su ba, to a samu namiji ɗaya da mata biyu. Kun ga mata biyu ne za su zauna a makwafin wa namiji ɗaya. Sai Allah ya ce an tadilla Ihdahuma, dan ɗayan na iya mantuwa. Fatuzakkira ihdahumal ukhra, sai ɗayan ta tuna ma ɗayan. Wannan yasa shi namiji wani lokaci in aka ankarar da shi game da abu sau ɗaya, to wani lokaci sai ya kiyaye har mutuwa. Ita kuma mace wani lokaci sai ki ji mijinki ya ce, "Ba na ce a daina aje a wuri kaza ba? Dan Allah ka yi haƙuri, mantuwa ne." Gobe kuma za ta ƙara, "Amma fa jiya jiya na ce miki, kuma ran nan ma na gaya miki, dan Allah ka yi haƙuri, mantuwa ne." Akwai wannan ko babu? Ɗabi'a ne. Amma ta wani fuska fa mantuwan nan a haƙƙin mace alkhairi ne. Duk abin da kuka ga Allah ya akwai hikima. Yanzu da a ce mace ba ta da irin mantuwa na da saurin mantuwa, in ta haihuwa ɗaya ba za ta ƙara ba. Allah sa kuna gane karatu na. In ta haihuwa ɗaya ba za ta ƙara ba, ran da ma ya zo kusa da ita ma in ta mai wani ashar, me ka zo za a ƙara mai da gidan jiya. Amma da yake Allah yi ta tana da wa mantuwa, da an yi ɗanyi 40 da kanta ma za ta koma gidan jiya. Ta manta kuma sai cikin kuma ya zo, sai ta kama tunanin, to kuma gashi na jawo ma kaina, yanzu kuma saura wata 2 ko 3 za a yi rai ko awa. Ɗabi'a ne. Amma fa lokacin da ta je haihuwan nan, tana wa mijin Allah isa, tana zagin nurses, tana sumbatu. Haka za ku jo ta ɗakin haihuwa, mugu ya cutar da ni, kaza kaza kaza, ai ɗan ba ƙara. A hakan sai ga ta yi 15. Kuma ta ce ɗanwa ɗan ba ƙara, ta manta kawai ya wuce. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya yi mata da waɗin nan. Yanzu wani mijin yadda zai dage ya shirga wa matarsa rashin wa, rashin arziki ko rashin mutunci, da Allah ya ba ta da mantuwa da kau da kai, wallahi kafin ya dawo ma sai ta same fiya-fiya. Amma wani fa zai mammare ta saboda rashin kirki, ya mammangare ta ma, wani ya zagi uwarta da ubanta, amma kuma in ya je ya dawo da daddare sai ya ga ga abinci ta ajiye mai, kuma wai a cikin abincin ba madaran bera, ba wani abu mai hallakarwa. Wannan duka ni'ima ce na Allah da ya musu ta wani fuska. Na rantse miki da Allah, da namiji ne aka yi ma wannan rashin mutuncin, kuma an jima shi zai bada abinci a ci, da za a gane an ci abinci. Riko bai da washi, bai da mantuwa galibi. Ba ku gani yanzu namiji sai ya gaba shekara 20? Kai, ba kwa gani yaran nan masu rigima? Duk in aka haɗu sai an yi faɗa. Duk in yanzu nan wannan zai zo wucewa, wannan ya zo, sai sun yi kamar rago da rago. Amma mata ne za ka kira su su yi faɗa a makaranta, wacce ba ƙauki ba ce, kuna tare kullum, me ya kawo rigima kuma har da dambe? Malam, ai abu kaza ta mun, to ki yi haƙuri. To shikenan, to ku gaisa. Sai kuma su gaisa, kuma shikenan ya wuce. Wallahi in maza ne ka matsa musu sai sun gaisa, za ka ga ɗayan yana haka haka, kamar da ya ce maka, malam, ba zan fa gaisa da shi ba. Sai an matsa sai haka, ba zai je ne. Kuma wallahi ina gaya muku, in ba ya sa ba, tunda dai har suka yi damban nan, to za su daɗe suna kiyayya. Amma wallahi mata so da yama mun sha mi sulhu tsakaninsu kuma ya wuce kenan. An jima kuma a tashi gansuwa. Wannan ɗabi'a ce ta alkhairi da Allah ya halicci mata da shi. Amma inda ɗabi'an take da damuwa shine mancewa da wa'azi. Kin fahimce ni? Amma mance damuwa, mance wani mugun abu da aka yi miki, wannan duk alkhairi ne. Amma kin ga mance wa'azi, mancewa da faɗakar wanda ake muku, to shine babban illan mantuwa, in yana da wani illa a gare ku. Mancewa da me? Faɗakarwa. Ba waɗanda ake wa'azi a duniya irin mata, babu. As far as Nigeria is concerned, zai yi wahala ka ga waɗanda suke shan wa'azi irin ku. Yanzu ba kun ga duk sati wai sai an tara ku a nan an yi wa'azin nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu ko maza sai Ramadana, Ramadana, Ramadana ma sai wanda ya zo. Don wallahi wani har Ramadanin ta kama ta kare ma, wallahi bai zama wurin tafsiri, yana kasuwa wurin bige-bigensa, yana site. Amma duk in ka ji an gayyace ka muhadara da Ramadana, mata ne, mata ne. In ma ba matan ba ne, ya kaga matan an ba su dama su zo wurin. Kuna fashan wa'azi.
Daidai gwargwado. Inda wa'azi na fitowa a jikin mutum, Allah ya kamata gaba ɗayan ku a ga wa'azi a nan, wa'azi a nan, wa'azi a kuna yawo da shi, ko ba gaskiya bane? Tambaya kuma a yau kuma, duk wannan wa'azin da ake, wa ya fi kowa gafala? Dan Allah ku faɗa gaskiya, wa ya fi gafala? Matan dai kuma sun fi gafala. Gafala nake magana, matan sun fi gafala. Ana fahimtar mu? Suna da mene? Gafala. Bari ba ku misali don ku fahimce ni.
Me za ka ce? Me ka taɓa yi mun? Yanzu da za ki ce zan je gidanmu, sai ce ba za ki je ba. Ai dama ba bari kake yi ba. Ai dama ba bari kake ba. Bayan aka ce mata so nawa ta je ina gidansu daga aure, ba za ta iya wa kirgawa ba. Wani lokaci ma shi ya kai ta, shi zai je ya dawo da ita, wani lokaci shi ya bata kuɗin moto da mashin. Amma me take cewa? Ai dama na san ba za ka bari ba, ai dama ba bari kake yi ba. Wai dan yau kawai ya ce mata ba za ta wa, shikenan duka barinta da yayi ta rushe shi. Mantuwa ne ko ba mantuwa ba? Kun fahimci shimfiɗa na? To wannan shine hikimar Allah, tunda mu ɗinnan muna da mantuwa, kuma gashi ana mana wa'azin, ana mana wa'azin, amma muna mancewa da mai ɗin wa'azin. Sai Allah ta'ala ya hukunta to ai ta yi. Kuna bi na ko? Kun ga sahabbai ba suna da imani ba sosai, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu wa'azi lokaci bayan wa, wallahi baya ƙyale su. Abdullahi ibn Mas'ud yace cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya takhawwaluna bil mau'iza makhafata sa'ama alaina. Annabi yana mana wa'azi time to time, jefi kai. Aka ce me yasa baya muku wa'azi kullum kullum? Kuna jin karatu na? Ce ba komai yana shi mana wa'azi kullum kullum ba, domin baya so ne kawai ma ya matsa mana, kada mu ji mun kosa. Amma ba dan haka ba da kullum kullum ma za a dinga mai din, za a dinga wa'azin. Amma me yasa manzon Allah bai musu kullum kullum? Dan tsoron kada ya matsa musu har su kosa su gaji. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka faɗakar, kai wa'azi, wannan wa'azin yana amfani ga wane ne? Mumuni. Nace wa'azi na amfanan wa? Malama, ko zaki tuna a rayuwa me ya silan zamanki mutum mai kirki a rayuwanki? Ko zaki dan tuna me ya tarihi, ya aka kika zama mutum mai kirki? Malama, ya aka kika zama mutumin kirki a tunaninki? Saboda faɗakarwa da ke samu tun daga wurin wa farko, a matakin farko, har aka tafi a hankali ina da kuma yau da kullun wa'azi. Duka mun ittifaki da ku cewa zaman mu mutanen kirki haka muke kyautata ma kanmu zato. Me ya silan shi? Faɗakarwa. Da a ce lokacin da kike ashar, mamanki bata ankarar da ke ba kyau ba, babanki bai ankarar da ke ba. Lokacin da ke wasa da islamiyya ba ankarar da ke ba kyau ba. Lokacin da kike bayarwa da hannun hagu ba ankarar da ke ba. Lokacin da kike ɗaukan nama a tukunya ba naki ba, ba ankarar da ke ba. Lokacin da kike zaluntan kannanki, ki make wancan, ki make wancan, a ce ba ankarar da ke ba, da yanzu da nake magana akan me zaki tashi? Wannan mugun waɗin halin. Sai mamanki ta ce miki ba kyau, babanki ma ya ce miki ba kyau. A hankali kika zo islamiyya, su ma malamai su ce miki ga mai kyau, ga mara kyau. Kuna gane karatu na? Wallahi wannan shine duka silan mu zama mutanen wa. Faɗakarwa da kuke gani, alkhairinsa baya misaltuwa. Na san da ne wannan maganan, kowace anan ta tuna wani tambihi da babanta ya taɓa mata, ko me tambihin da mamanta ce taɓa mata, ko kuma tambihin da malaminta ya taɓa yi mata, ko wani abin da take aikatawa ta ji wani kaset ko wa'azi a talabijin, daga ranar ta ce na tuba na daina. Haka ne ko ba haka? Ba ku misali ɗaya. Da ina yaro, Allah ya sa mun san ƙwallo. Ni tsammani na ma sai na ci abinci da ƙwallo. Kun san matasa maza da ƙwallo. In kana ƙwallo aka aiko mamanka na kiran ka za a aike ka, sai ka ji wani abu ya zo maka nan kaman ka mutu. Baƙin ciki. Yanzu dole ka bar ƙwallon nan ka je aike ko? Ba ma san duk wani uzuri da zai gitto a lokacin wa. Mu dai maza, kai, ƙwallo tana shiga ranmu, magana ta gaskiya. Ƙwallo shi yasa za ku ga wasu har sun girma, amma sai dai ki yi haƙuri kawai da shi. Sai 11 zai dawo ya ce muna da wasa yau. Ke sha ɗauka shi zai je ya buga, wai Manchester ne ke da wasa. Wani ma haka zai ƙaƙaba miki kallon ƙwallon a cikin ɗaki, sai ya gama ki kalli Sunna TV. Haka ne ko ba haka ba?
To wannan ƙwallon ta shiga ranmu kai har ta sa muka fara wasa da islamiyya a wancan lokacin. Dan da yaushe ake ƙwallo? Ba da yamma ba galibi? To kuma yaushe ake islamiyya? Sai mu tafi filin ƙwallo. Muka yi watsi da islamiyya, ƙwallo ta shiga rai. Ba abin da ya raba mu da wannan fitinan irin nasiha da kuma wa'azi. Ina tuna wani abu, wani lokaci mahaifiyana ta kira ni ta ce, "Nura, ka bari shaidan ya fi ƙarfinka." Na ce, "Shaidan ya fi ƙarfina ko?" Ta ce, "Ka yi sakaci, shaidan ya fi ƙarfinka Nura, yanzu ko islamiyya baka zuwa sai dai ƙwallo." Sai na ji wani hawaye ya gito min, wai shaidan ya fi ƙarfina? Shaidan da aka ce maƙiyin Allah, wanda ya fidda kakanmu Annabi Adam daga gidan wa? Shaidan fa wai ya fi ƙarfina. Ai na ji wani hawaye, sai na kama kuka. Ta ce, "Baka ji daɗi ba ko? Na ce ma shaidan ya fi ƙarfinka. To in ba shaidan ya fi ƙarfinka ba, ya za ka bar inda ake koya ma Alƙur'ani ka ƙaurace mai ka dinga tafiya ƙwallo? Da ƙwallo da Alƙur'ani, wanne ne aikin Allah, wanne ne aikin shaidan?" Na rantse muku da Allah, wannan magana da ta yi shine silan tubana. Narin babuwa, narin babi islamiyya, ita kanta bata san shi ya min tasiri ba, amma ta kira da ta gaya min, "Ka bar islamiyya ka koma kaza." Ta sa usulubi mai kyau. Na yi nazari, wallahi da matsala, na koma islamiyya. Ina dan kuciciri na yi sauka. Dan Ustaz ma yake ce min saboda na yaro da yawa. Ashe wannan tasirin wane ne? Iyaye da kuma me ta yi? Faɗakarwa. Ku gane Hausa na. Ka ci ga wannan wa'azin da kike ma yaranki wai kaman bai da wa. Wallahi tallahi malama, duk abin da ake gaya mana muna yara ba wanda ba ma tunawa yanzu. Kar ki ɗauka wai aikin banza kike yi, wai ki tara yaro kaman ƙarami kina gani bai da wayo. Wallahi ki gaya mai, ko bai mai amfani ba yanzu, duk inda ya je a duniya wallahi abin yana dawo mai. Kin gane ustaza? Kar ki ce ai ta ma yaro wa'azi baya ji, ni na ma gaji da mai faɗa. Ki yanzu ba kya tuna faɗan da mamanki ta dinga miki na yarinya? Bai yi kuma tasiri wurin ya maida ki abin da kika zama ba? Yanzu wasun ku a nan sun shekara 20 a gidan miji, wasu sama da shekara nawa. Ba kya tuna nasihan da aka yi miki tun ranar farko a gidan mijinki? Ba kya tunawa? Me ya zo da ku lafiya a gidan mazajen naku? Ba tuna wannan nasihan ba? Shi zaman aure yi na yi ne, bari na bari, kaza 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 kaza, kina tuna wannan. Ashe nasiha na da tasiri. Wannan yasa Allah ya ce, "Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ka fadakar, dan fadakarwa yana amfanan wane? Yana amfanan mumuni. Ina gaya muku ƴan uwana mata, karki yadda ya zamo wai kin ba da me ake cewa, kin ba duka ƙarfi a tarbiyyarki. Baki da aiki sai dukan yaro, duka, zagi, hantara. Wallahi ba shi ya mana tasiri ba. Duk duka an yi duka, mu je rafi wanka a dake mu, mu je ina ne, duk wauta da yara suke yi, amma wannan ba shi ya tasiri ba. Me ya tasiri? Wallahi nasihan da ake mana ne ya tasiri, ba duka ba. Kin gane? Ki cusa wa yaranki girman Allah, ki nuna musu Allah, ki tsoratar da su zaman kabari, ki tsoratar da su wuta. To idan yaro ya riga ya fahimci wannan, to kin gama da matsalansa. Amma kin ga duka duka, musamman ke yar uwata mace da kike da rauni, to in kika ce da duka zaki tankwara yaranki, kin faɗi. Malam, ƙarfin mace baya karewa. Wata rana kawo hannun malam, sai kin zo dukan zai yi haka, "Mama, ki yi haƙuri mana, ki yi haƙuri mana." Haka zai riƙe ki, "Ba za ka sake ni ba?" Ce, "Zan sake ki mama, amma da Allah ki yi haƙuri." "Na ce ka sake ni." Sai ya haka, uhu, ya jefar da ke, sai ya ruga. Bai yiwa a ta gano wataƙila ya taɓa mata. Ai zai riƙe ki ne, ai gam, ki yi, ki yi, ki yi, ki yi. Yana, "Mama ki, to na ce ki yi haƙuri." "Na ce ka sake ni ko?" Wai yanzu kin ga ke ne ma kika shiga hannu, waye a loko? Sai ce, "Ai zan sake ki." "Na ce ka saka min hannu." "Ai zan sake ki." Wallahi sai ya buɗa wa kanshi hanyar guduwa, sai ya watsar da ke gefe, sai ya ruga.
To ke yanzu kin ce wai da duka zaki yi wa? To an zo matakin da ke wallahi mu ga nan maza ne. Kin san Allah, in ba wai ciki ba, wurin cibiya ko wani wuri, akwai inda in namiji zai miki haka ya ce ki ta duka, wallahi ke dai mace Allah ba zai ji zafi ba. Hannunki dai ba ƙarfe zaki sa ba ko katako, hannunki dai mace wallahi in ba ciki ba, wuri mai hatsari, namiji akwai inda zai miki haka, in ya kumbura jikinsa ya ce ki ta kiɗima, wallahi zaki kiɗima, ki kiɗima ko a jikin shi. Ke halitta ne ba aka yi mana, kawai ku ji tsoron mu. Wallahi tallahi ina gaya miki, halitta ce haka ta zo. Idan ya riga ya hakan nan ya kumbure ya ce ki ta duka, wallahi in zaki dukan duniya, in dai da hannunki ne, Allah ba zai ji ba. Ko kuma ke in kin yi targaɗe ki a tsaya. Ba haka ba ne? Ba kwa gani yaran tun suna ƙanana da kin kai musu hannu sai kiga kullun ke ne zaki da zuwa wurin mai magani? To shi yasa na ce muku ku tsaya kuna ta doke-doken nan, kun gane Hausa na? Shine mafita ko ku ba su wa'azi? Kullum ki kira shi ki mai wa'azi, kullum ki kira shi, wani na gaya maka shaye-shayen nan da kake yi ba kyau. Mama ai jiya kin gaya mun. Eh, ai ba zan gaji da gaya ma ba, wannan shaye-shaye da kake Allah baya so. Wani wallahi abin nan zai kai ka wutan jahannama. Wani za ka iya faɗuwa fa yanzu nan ka mutu fa, me za ka gaya ma Allah? Wane shaye-shayen nan da kake yi fa hankalinka na gushewa, ba fa sallanka na kwana 40, ba a gama wata kwana 40 ba ka ƙara shan wani kayan mayen, ba na kwana 40 ta gaba, baka biya bashin wannan kwana 40 ba ka ƙara shan wani abin maye, ba na kwana 40 na gaba. Wane yaushe za ka yi sallah kenan? Kullum kana cikin maye. Mama na ji, in Allah da ai mana addu'a, to Allah ya shirye ka, ka ji tsoron Allah. Kin san Allah in kina haka sai ya fi mai tasiri da ki ɗauko wai hannu kina dukan shi, sai na kashe ka, sai na kashe ka, duk ki gama. Ya gama sai ya ce mama ne ta dan sasso samun baya, susa cika mai ko a jikin shi. Yaran nawa ne? Wani yaron zai miki kuka ne kawai dan ki tausaya mai, amma wallahi ba dan dukan ya kai ya kuka ba. Zai yi kukan ne kawai dan in kin ga hawayen zaki ɗauka ya doku, dan in kika kina ta dukan idan nashi kamas ba za ki tausaya ba. So mace, kar ki ɗauki da duka zaki tarbiyyan wa kadai gidanki. Kun fahimce ni kuwa? Kar ki ɗauka da duka kawai zaki tarbiyya. Nace ki dinga nasiha. Allah sa kuna gane karatuna. Ku dinga nasiha. Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra. Allah ya ce inna ma tundiru man ittaba'a dhikra wa khashiya rahmana. Kana faɗakarwa ne, kana wa'azi ga wa'inda suke bin wannan ambato, wa khashiyar rahmana bil ghaib. Shi yasa ya ce litunzira man kana hayyan, dan kai wa'azi ga wanda yake da rayayyar zuciya. Ustaza, kin san Qur'anin nan ma Allah ya kira shi wa'azi? Ku karanta mana sadde me ya ce? Wal qur'ani dhikr. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikr. Alqur'ani duka wa'azi ne. Hudu ba da ake ranar Juma'a duka Allah ya kira ta wa'azi. Fas'au ila zikrillah wa zarul wa. Malama, kun gane wannan shimfiɗan? Na ce kun gane shimfiɗan nan? To zan fara karatun yanzu. Zan fara me? Karatun. Ku sani daga cikin mafi girman nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hanawa mummuna. Domin da wannan ne duniya ke gyaruwa, lahira ma. Ai umarni da kyakkyawa, a hanawa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya nuna lalle a cikin mu a samu masu wa'azi. Ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle a cikin ku a samu masu wa'azi, in ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Bayan da za a yi murayi ba a mana wa'azi. Ustaza, zan ba ku wani misali don ku gane. Ya yake tsammani yanzu ƙasar nan a ce 'yan sanda su daina aiki, sojoji su daina aiki, road safety su daina aiki, customs su daina aiki, da fata ku fahimce ni, traffic ma da suke kan titi kowa ya daina bada hannu, a ƙyale mutane, ba 'yan ƙato da gora, ba 'yan banga, duk wani jami'in tsaro ya daina aiki a awa 24, me kuke tsammanin zai faru? Ba ku gaya mun ba ai. Duk jami'an tsaro ɗin nan masu faɗakarwa, eh mana, masu faɗakarwa suna al'amru bil ma'ruf wan nahyu. In za ka yi sata shi zai ce ka daina, in za ka yi tukin banza shi zai maka hani, in za ka yi one way ka je ka karo da wani shi zai hana, in za a shigo da makami su za su hana, in za a shigo da ƙwaya sai aka ce duka su daina, ba 'yan hizba ba kowa. A awa 24 me ke tsammanin zai faru? Wallahi tallahi ɓannan da bata faru ba a shekara 50, ɓannan da bata faru ba a shekara nawa? 50 ko 100, wallahi sai an yi ta cikin awa 24 in dai ana da garantin cewa ba doka. Wannan kaɗai me yake nuna miki mahimmancin faɗakarwa? Ya zama akwai mai umarni da kyakkyawa, akwai mai hanawa. Ai abin da yasa za a samu wannan matsalan shine saboda masu cewa a yi mai kyau a bar mara kyau din gaba ɗaya babu wa, babu su, an ce su daina aiki. To dole matsala ta faru. Wai yanzu a ce ba 'yan sanda ba sojoji, ai duk sai an kwashe mu kidnappers. Ai kawai za ta ga kidnappers sun shigo Malali ne, dama ga ku da manya-manyan gidaje, si ta kwasa, si ta kwasa. Gara mu ma can yankin mu dama talakawa ne. Wallahi duk da kin dan yi ja, kin yi ja, ke kaman ke sai sun tafi da ke. Ai da kin yi ja tafi kawai, da kin yi kiba in aka ganki ba alaman yunwa, mu je. Ba haka ba ne? Aka ce miki fa ba 'yan sanda ba sojoji, ai wallahi ko da kin yi kiba ya kin tafi, ki ce musu wallahi albarka ne, kyan jiki garan su ba wani albarka, mu je kuɗi gare ku. Ka san wata za ta ce wai kiban albarka ne kawai, za su ce ba mu je daji ke. Amma yanzu da yake sun san cewa in suka shigo garin nan akwai sojoji, haka ne, akwai 'yan sanda, akwai 'yan ƙato dawa, za su zo. Malama, kin ga amfanin a cikin al'umma a samu masu umarni da kyakkyawa da hanawa. Yasa na ce muku idan malamai suka ce sun je yajin aiki shekara ɗaya ba wa'azi, to abin da zai faru na ɓarna Allah kaɗai san girmanta. Saboda a hakan da kuke gani wani lokaci sai zuciyar naki yayi rauni, in kika zo kika ji wa'azi sai kika kamar an miki caji. Sai zuciyar naki yayi rauni da an yi wa'azi sai ki ji kamar an miki wa. Shi yasa Allah ya ce wal takum minkum wa umma. Jama'a, ko kun san me yasa al'umma nan tafi alkhairi akan kowace? Wai mu ne farau? Na ɗauka an yi al'ummar Annabi Nuhu, Annabi Adam, Annabi Ayyuba, Annabi Yunusa, kun tuna su? To amma wace ce tafi alkhairi? Ta Annabi Isa? Ok, al'ummar Annabi Muhammad ta fi kowace al'umma alkhairi? Ok, yanzu mu ɗin da mun fi kowace ko? Masha Allah. Me yasa? What is the reason behind that? Kun gane tambaya na? Me yasa? Ana sa kuna ji na? Wata ce albarka ce. Na ce me yasa kuka fi kowace zama mai alkhairi? Amsan ku tana Suratu Ali Imran aya 110. Ina amsan take? Suratu Ali Imran aya ta nawa? Allah ya ce kuntum khaira umma ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar. Ku ji wani kalma nan, linnasi, dan amfanar mutane. Kun gane Hausa na? Ashe Allah ya fitar da mu dan mu zama masu wa amfani gawa. Ya za ki amfani mutane? Kun shiru. Ki nuna musu mai kyau, ki nuna musu wa mara kyau. Wannan ba amfanin mutane ba ne? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To ina so ku ji wani abu.
Na muku tambaya nace, me yasa muka fi kowace al'umma zama mafi kairi? Sai kika ce saboda albarka. Nace akwai wani dalili. Ga yana ayar: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kun ji ɗaya? Kuna hana mummuna, kun ji biyu? Kuna imani da Allah. Idan yanzu muka jingine wa'azi, babu al'amru bil ma'rufi, babu annahyu, mun zama mafi alkhairi kuma mafi sharri? Mun zama to mafi sharri. Abu na uku, ko kun san Allah ya tsine wa Banu Isra'il? Kun taɓa jin wannan labarin? Malama, na ce kin taɓa ji Allah ya tsine wa Banu Isra'ilawa? Eh, to me ya hikima? Me yasa Allah ya tsine musu? Me yasa? Okay, ba ku san me yasa ba? Okay, abin da yasa Allah ya tsine musu yana nan a Qur'ani. Bari in karanto ayan ko. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Allah ya tsine wa kafirai daga cikin banuwa Isra'ilawa akan harshen annabawa biyu, akan harshen Annabi Dawud da Isa ɗanwa. To ga laifin: zalika bima asau, saboda saban Allah da suka yi, wa kanu ya'tadun, suna ta'addanci. Kamar har yanzu ba a fayyace miki me saban ba ko? To mu je aya ta gaba, mu je ta gaba. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu mummunan aiki da suke aikatawa. Ashe yanzu idan muka zauna ba ma nuna ma junanmu mai kyau, dawa me zai hau kan mu ma? Tsinuwa. Allah zai tsine mana albarka. Ashe wa'azin nan na da muhimmanci, yana gyara al'umma, yana mai da mutane mutanen kirki, yana kawo zaman lafiya. Wa'azi ko hatsaniya yake kawa? Yana kawo zaman lafiya, yana mai da barayi mutanen kirki, yana mai da 'yan shaye-shaye mutanen kirki, yana kawo zaman lafiya a gidan miji. Wata mijinta ya ji wa'azi ya gyara, wata matan ta ji wa'azi ta gyara, yana kawo lumana. To me yasa ba za a yi shi ba kuwa? Na tabbatar a nan ba za a rasa wanda mijinta ya taɓa jin wa'azi bai gyara wani laifin da yake mata, ko babu? Na tabbatar a nan ba za a rasa wacce ta taɓa jin wa'azi ba ta gyara wani laifi da take aikata wa mijinta. Za a rasa? Na tabbatar a nan ba za a rasa wanda ya taɓa jin wa'azi ba ya gyara alaƙa da iyayensa. Ashe wa'azin nan yana gyara al'umma a ɗaiɗaikunsu da kuma a dunkulensu. Kowa yana cin gajiyar wa'azi. Na ce kowa na cin gajiyar me? Kun ga 'yan sanda da kuke gani, akwai masu wa'azi a cikinsu. Wallahi ba dan ana musu wa'azi ba malam, da cin hancin da za su yi sai ya fi yadda suke yi. Kun ga sojoji ko? To duk bariki akwai masallaci, kuma akwai imam department, haka ne? Ana musu me? Mazansu da waduka. Ba don wannan ba da mugunta da za su yi ya ɓaci. Kun ga custom, kun ga immigration, kun ga civil defense, dukka suna cin albarkar menene? Kuma mu ma muna ɗin jin daɗin su ne ma saboda akwai wa'azi. Kai, yaran nan 'yan daba da kuke gani a hakan da kuke ganin su, da ba a wa'azi da abin da za su yi ya fi haka. A'a, kuna ina? 'Yan daba ne suka kama ɗan uwansu da sara, wannan ya sara, wannan ya sara, ɗayan yana cewa, "Kai, kar fa ku kashe fa, kar ku kashe fa, wala taqtulu, wala taqtulu fa." Yanzu bai musu amfani ba. Yanzu shi wannan mutumin da da za a kashe shi, ɗaya ce, "Kai, wala taqtulu fa." Dan Allah, yanzu wa'azi bai yi amfani ba? Kidnappers ɗin nan na daji akwai da yawa wallahi da ba sa zina da mata. Albarkan me? Za dai su kidnapping, amma ka kuskura kai zina da wata mata da suka kamo, sai su harbe kama. Kenan alal aƙalli dai wa'azin ya ɗan yi wa ya musu amfani. Yanzu ustaza, a kama ki a yi kidnapping ɗinki, a je a miki fyaɗe, shi ya fi ko a kama ki ba tare da fyaɗen ba? Gara a ce ba a yi wa Ba a yi fyaɗen ba, gara a ce ba a yi fyaɗen ba, ki dawo gida dai cikin wa? Cikin mutunci. Ina gaya muku, da ba a wa'azi, a wani malami ne fa a Sokoto ya yi wa'azi akan wani something Turji, Bellawa, ya ce ai Bello Turjin na ma'ashi almajirinsa ne, ya taɓa karatu a wurinsa, sun ma yi zaman kurkuku tare. Ya dai nasiha, sai ga Bello Turji ya zo yana cewa na ji wa'azinka malam, tunda ina bibiyan ka. A ashe yana jin wa'azi, kuma na ji kana mun yi zaman kurkuku, ni dai ba mu yi zaman kurkuku da kai ba. Ashe suna bibiyan me malam wane ya ce, me malam wane ke faɗi. Kun gane Hausa na? Wannan yasa ake dan samun mawa. Shi yasa nake ce muku, haɗɗan ta'adda da kuke gani, wa'azin nan yana rage kaifin wa? Kaifin ta'addancin. Duk yadda kike ganin mijinki, baki sa'a ba, Allah ya tsare ma. To da bai jin wa'azi, sai rashin sa'an ya faka. Kai ma duk yadda kake ganin matanka kana amsan gashi, da ba sa jin wa'azin nan, da tafarfasa za ka amsa ba gashi ba. Ko kun yarda da karatu na? Wallahi duk bannan da kake gani, da ba a wa'azin nan, da sai bannan. Ni na so ku gane cewa wa'azin nan yana da tasiri cikin society nan. In kun fahimci wannan da kyau, ko haka ma za a iya tsayawa. Ballantana akwai sauran ayoyi da hadisai da suke ƙara nuna mahimmancin waɗin nan wa'azin nan. Yanzu dai kin ji, to bari in ƙara gaya muku wani abu. Menene mafi girman aikin annabawa? Babban aikin annabawa menene shi a duniya? Malama ta ce ibada. Karki damu, ai mu malaman makaranta ne, muna ɗaukar ra'ayi kala-kala, ƙarshe sai mu ce ga ansa. Menene babban aikin annabawa har zuwa Annabi Muhammadu? Idan muka ce sallah, azumi, zakka, ibada, sai mu ce gaba ɗayansu ya aka yi kika san da labarinsu? Ko malam, yanzu kawai annabi ya zo duniya, kaddara yanzu ni annabi ne misali, kawai na zo haka kawai sai ya kama sallah? Dole annabin sai ya muku me? Jama'a, na zo muku da wani saƙo ne daga Allah. Me ya saƙon? Kaɗai ta Allah, abautawa Allah ɗaya, tauhidi. Daga nan ku tsaye da sallah. Wani sai ce eh, na gamsu. To shine fa sai a fara tauhidin. Ashe wa'azin nan shine farko ma kafin kaɗai ta Allah kansa, dan sai an maka nasihan ne sai ka san waye Allah. Wato kaman karantarwa yana haɗe da wa'azi, ba ka raba su. Wai ku kuna gani karantarwa daban ne, wa'azi daban? Ai tare suke. Yanzu abin da nake yi a lokaci guda wa'azi nake muku, kuma ina yi, ina karantar da ku, ilimi nake baku. Tafiya suke tare. Ai jahili baya wa'azi. In kaga ko jahili zai yi wa'azi, to banna zai yi, banna zai yi. Haka ne, dole ne in zai yi wa'azi, wa'azin ya amfani, ya zama mai ilimi. Malama, ga Annabi Muhammadu, Allah zai yi bayanin waye shi. Da Allah ya tashi sai ce allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyya al-ummiyya. Mumune su ne waɗanda suka yi bin ko suka yi imani da wani annabi wanda bai iya rubutu ba a farkon lamarinsa, bai iya wa karatu ba. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wanda suka same shi a rubuce a cikin attaura da wa? Da injila. Gashi nan, ya'muruhum bil wa? Ma'ruf, yana umurtan su da kyakkyawa, shine ya'muruhum bil ma'ruf. Sai ya ce wa yanhahum anil munkar, yana hana su mummuna. Kenan me babban aikin Annabi Muhammad? Al'amru bil ma'ruf wan nahyu. Gashi nan, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum. Wai mu kan mumunai, mu musulmai, me babban aikin mu? Ko kin san Allah ya bayanin shi a suratul Tauba? Ku koma Tauba aya ta 71, ku ga meye aikin ku a matsayin ku na musulmai. Ga ayan zan karanta muku.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, muje, ba'duhum awliya'u ba'd. Kun ga mumune maza da mata, sashe masoyawa sashe ne. To ba nan nake so ba, ku je gaban ku ji. An ce sashen mu na son wa? Me soyayya da zan nuna miki? Me soyayya da zan wa? Ina so a je gaba. Sai ya ce ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna, suna umarni da kyakkyawa, suna hanawa. Kun ji ba aikin mu kenan. To ashe ma dukan mu asararru ne, sai wanda ya wani aiki. Wani karatu na tuna, dukan mu ma ashe muna cikin wa asara, sai wanda ya aikata wani aiki. Ko dai mu karanto wal asri innal insana, lalle dan adam yana cikin wa? To duka ko akwai wanda aka cire? To mi maza mu cire su. Illal lazina amanu wa amilus wa tawasau bil haqqi dai wa tawasau, sai wanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka yi umarni da wa kyakkyawa, suka hana. Ba shi ba ne karatun? Ashe wanda yake al'amur bil ma'ruf wan nahyu baya cikin asara insha Allah. Baya wa? Baya cikin asara. Ko kun san Kiristoci da Yahudawa, ɗazuna muku bayanin Allah ya tsine musu ko? Lu'ina lazina kafaru, muka ce saboda ba sa wa'azi, haka ne? To kuma sai ga Allah ya yabi ahlul kitabun wa'insu daga cikinsu saboda suna wa'azi. Allah ya ce kar ku musu kuɗin goro, ba duka ba ne tsinannin, laisu sawa'a. Ba Ali Imran bace? Allah ya ce ba faɗe suke ba, kar ku musu kuɗin wa. Min Ahlul kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum wa. Yace daga cikin Ahlul kitabi, Kiristoci da Yahudawa, akwai wata al'umma suna karatun littafinsu safe da yamma, suna sujjada. A nan yanzu ki duba, wai Allah yana yaban ahlul wa me da me yabe su? Ayan gaban nake so. Sai ya ce ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna. Allahu akbar. Dan suna umarni da kyakkyawa, suna hanawa. A nan zan miki wani faɗakarwa: karki yadda da gulma. Da ki tsaya kina gulma ƴan uwarki, wallahi gara ki tare ta dangas ki mata wa'azi. Wacce eh, ni ban iya munafinci ba, magana gaskiya, jiya ina jinki kina wa mijinki bala'i, muna makwabta, ina ji ba zagin da biki mai ba. Wallahi tallahi ki kiyaye lahiranki. Ba haka Allah da manzon Allah suka ce mu mu'amalanci wa mazajenmu ba. Wallahi tallahi ki kiyaye lahiranki, ina jiya miki tsoron kabarinki. Ko dai a ce na cika gulma, ko a ce ban cika gulma ba, na dai faɗa miki saƙon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ki gaba. Bici gane ba ne malama, bai fi ba ki je kina cewa ke ai jiya cashewa suka yi kaza kaza kaza. In ta zo ta matso, sai a yi shiru, sai a kama kai ai tumatirin jiyan nan ashe haka yake gwalgwaji. Ana fa gulmanta ne, amma an koma labarin tumatiri. Mata da iya shashantarwa. To da irin wa'innan gulmace gulmacen bai fi ka tari mutum dan gaska gaya mai gaskiya ba. Yana da wuta ne, yana da aljanna ne. Malam, ina ma nasiha kan abu kaza. Malam, ina ma nasiha kan abu kaza, a ji tsoron Allah a gyara. Mai ruwanka da ni? Wutarka daban, aljannanka, kabarin kowa daban. Na dai gaya maka ne, Allah ya baki haƙuri in bai miki daɗi ba. Nasiha ce, ba zan je ina munafinci ba, ina gulma. Kai wanda kai ma haka, ko daga baya in ya ji labarin a wurin wani, ya dai san ka taɓa wa. Ce ai wani ya ce mana kina zagin mijinki, ko wacce ta ce kina zagin mijinki. Ta taɓa samu na ta min nasiha, ta ce in ji tsoron Allah, in daina wa na yi. A amma yaushe zaki ta gulmar ƴar uwarki a bayan wa? Ke biki taɓa ga yanzu malama in kika ga wata tana bleaching a cikin ajinku, kamata yi ku koma kuna ta ai kin ga an fara duhu, man ya ƙare. Haka ya kamata.
Ni fa akwai wata mata da yarta suna aji ɗaya. Na ga yarinya baƙa ce, na ga yarinya ta fara zama fara, tana ta zama fara. Kai, sai na kira uwar da yarinyar ran nan, sai na ce, "Malama, wannan yarinyan me yake faruwa? Na ga tana haske, da baƙa ce, yanzu ta yi fara. Ke, me yake faruwa?" Ga uwarta gata a makaranta. To bai fi ne ai ya fi da gulma ko? Wallahi tallahi na kira su na ce, "Ga mun me ya faru." Sai uwar ta ce, "Kin gani ko momi, dama na gaya miki, ni ma ban yarda da wannan farin naki ba." Na ce, "Au, dama ke ma biki gamsu ba kenan, kuma kina gani. To ke gaya mana me sirrin wannan farin, ko ba haka ba? Me sirrin shi?" To malam, ina da wani sabulu ne da nake aiki da shi, amma dai tunda kun dai magana zan canza. Na ce, "To a canza." Lalle wannan sabulu na haram ne. To abin da ke bani mamaki, yau sai ga mata suna tallan man bleaching. Haka ne? Sabulun bleaching, har da wasu ustazai suna da shago na cosmetic. Me suke siyarwa? Ina suka fi samun kuɗi? Kayan bleaching. Me haka? Allah ya tsine ma wanda ya canza halittar Allah. Daga cikin alwashin da shaidan ya ci a gaban Allah, ya ce, "Wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah." Zan umurce su su dinga canza halittar wa? Yanzu fa wata ta canza halittar har fuskar nata baya ganuwa, hijabi take ja ta rufe fuskar, saboda wallahi fuskar ta lalace. Abin da yana cutarwa ma kuma ki ta yi, yana cutar da ke. Dan Allah ki ji tsoron Allah ki daina. Abin da cutar da ke yake yi, me da Allah yake bakan me ciki? Ai akwai black beauty. To me ne? Wala wata bakan ne amma ko fara albarka. Kuma wani ko wani namijin mai aiki shi me yake so? Wallahi bakar sun ce ma sun fi kwari. To ko ba komai dai, kaddara ma duka suna da kwarin da durability da ake magana, amma dai ba fa'idan Allah yake baka ki komawa kaman kin ma Allah butulci, baka iya ba abinda kaman ban gode ba. Ai shine yanzu abinda ake kaga namiji ya komawa kuma mace, mace ta komawa kuma namiji, har da gemu. Suna nan maganan feminism ko da waye, sai ga namiji ya je an canza halittarsa ya koma mace. A Najeriya ma akwai, me suna mutumin nan? Eh, wani sun kai 10 yanzu. Gaba ɗaya maza ne an mai da su mata. In kika gan shi a hanya za ki ɗauka ma ya fi ki wani abu na halittar mata, an mai komai, sojiri ake zuwa ya musu. Akwai kuma wanda na gani wa'annan a YouTube ne, mata ne su kuma an mai da su wa maza, wallahi har da saje. Wai ke yanzu dan Allah Hajara kina son saje? Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah. Wannan ai dan gwagwarmaya. Kowa ya tsaya inda wai aje shi. To wa'azi, faɗakarwa shine zai kawo ƙarshen wa'innan abubuwa cikin al'umma ko ya rage su. Kuna tare da malam? A Annabi Luqman ya ma shi wa'azi ko a suratu wa kenan? Daga cikin wa'azin da ya mai wasiya ne, yace ya bunayya aqimis salata, haka ne? Ya kai dana ka tsaida wa ga mahallu shahid, wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala. Kayi umarni da kyakkyawa, ka hana mummuna, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Yawwa, ga wani karatu. Duk wanda ya ce zai ce a yi mai kyau a bar ma da kyau, to zai ji magana sai ya yi wa. In kika ɗauki wannan fahimtar cewa za ki dinga nasiha ga duk mai laifi gwargwadon waɗinki, to ki yi haƙuri fa. Wata ma za ta miki izgili, to ai sai a sawa sifika. To ko mu kawo miki turmi ne a hau, tunda kin zama mai wa'azin turmi. A'a, ikon Allah, sannu Malam Abubakar Gumi, izgili ko? Wata mata ce sannu Ibnu Taymiyya, irin shedanin ustazan da suka lalace, ta san ma Ibnu Taymiyya. Sannuwa ne, sannu Kabiru Gombe, izgili ko? To sai kin yi haƙuri. Wani lokaci ana duka masu wa'azi.
Wani lokaci ana kashe masu wa'azi. Duka sai kun yi wa, shine ma'ana wata waso bil haqqi, kuma a lokaci guda wata wasau dole a haƙuri, kuma wasbir alama, dole ku yi haƙuri akan duk me zai same ku in the process of wa'azi, because hanya ne wanda yake mai wahala, sai kun jure. Na ce sai kuma malama, kun san wa'azin nan yana daga cikin abin da ke sa mutum ya kafu nan gani nan bari tabarman wa takalmin kaza. Ko miji ne gare ki, in kika zama to mai gaya maiwa gaskiya, to kun fi daɗewa. Wallahi ki tsaya ki gaya mai gaskiya, ko kun ɗan samu matsala da kanshi zaki je na faɗi. Mu ai muna jin su. Ita wallahi wacce in dai za ta ga kayi kuskure sai ta gaya ma magana. Ita kawai gaskiya ai gaskiya. Kuma mu in za mu samu ma irin wannan, me zai hana? Saboda in har za ta gaya ma gaskiya, ai ya kamata ta yi aiki da wa ita ma. To shikenan, kin gaya min gaskiya, ke ma ki bi gaskiya. Kada ku yi wancan miji da matan ya zo yana mata wa'azi, wallahi ki kiyaye kada Allah ya sa ki a wuta. Ta ce wallahi duka ya samu, duka ya samu, ai kai ma baka aiki da wa'azi. To kun ga wannan me amfanin shi? Wallahi duka aje wutan, duka ya samu. To in kina wa'azi ya kamata ki dinga aiki da me? Kun san yau irin malaman nan mata masu koyarwar nan da wa'azi wa'azin nan, kuna ganin su wani lokaci mazajen su wahala suke sha a hannunsu. Ga ta mu'allima, hadda ainihin mu'allima, amma wallahi in kika ga yadda mijinta ke amsan gashi, sai ka rasa ina wa ina ilimin, ina ilimin. Ce mu ahlul ilmi ne, haka take faɗi, mu ahlul ilmi ne. Ina ilimin? Biki san darajar wa mijinki ba. Wani fa ya taba zuwa ya ce, malam, eh, mata na da ke koyarwa ta ga da ku. Nace na ji dai, a kore ta, a kore ta gaba ɗaya. Nace me ya zafi malam wani? Yace a kore ta. Nace ban san koyarwan, bai da amfani, karatun nata bai da amfani. Ta guma mai. Akwai wanda ya taba zuwa min ya kai shekara 10, shi kuma ya ce, malam, mata na tana ajin nan. Nace gaskiya ne, na santa, ka kore ta. In ta ƙara zuwa makarantar nan Allah ya isa ba da yawuna ba. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi ban ga amfanin ilimin ba. Tana zuwa makaranta kullum malam, amma bala'i. Me ya faru? Ya dinga lissafo mun. Na kira ta, ne mata faɗa, ne mata faɗa iya abin da zan iya faɗi. Me amfanin karatun da kuke yi? A ce mijin, ai ya kamata wanda zai fara cin moriyan karatun ki wane ne? Mijinki. Bayan nan fa ƴaƴanki, bayan nan iyayenki, danginki. Amma akwai matan da malama ce, ɗanta ya zo na ƙarshen aji a ajin, kuma ta kawo sakamakon wurin headmaster. Ya duba, malam na gama, ga clean sheet na fitar. Ya duba ya ce, malama, ɗanki ne fa a ƙarshe, shine the most dondiest person in the class. Wai in ya halatta faɗa haka, the most dondiest, dondi daƙiƙi na wato ƙarshe. Kuma maman shuwa, what are you doing? Me kike yi? Kai, in ni malami ne, ya kamata ɗana in bai zo na ɗaya bai zo na biyu, kar dai a rasa shi cikin na biyar. Dan ni nake koyar da ajin, ya kamata a ce banda lokacin da nake bashi aji akwai wani extra hour. A'a, amma yau a auri ma mai ilimin ba amfani, sai ita ce markazu, tibiyanu, tafizu, waye, neman kuɗi. Ba ta kai kanka wani abinci za ta matan safa har dare till down, buguzun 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 buguzun, da wani hijabi ko guga babu, buguzun buguzun. Ita ce koyarwa can, koyarwa can, koyarwa can, koyarwa can, ba ta da lokacin mijinta.
Tana neman ƙari na koyarwa. A ƙarin koyarwa take.
Wata tana koyarwa da safe, tana koyarwa da rana, tana koyarwa da yamma. Za ta ce maka, sheikh, ba wani masu neman mai malami bayan maghrib? Kaga ita wannan ba fata da hankali fa. In ka batta wallahi tuburan hauka za ta yi.
Wai ta koyar da safe, tana matan aure fa, da yara fa, da miji, da nauyin miji akan ta, da nauyin yaranta, ta koyar da rana, ta koyar, wai kuma tana neman ma da yamma wai a gida, wai bayan magariba. To ina lokacin ƴaƴanki? Ina lokacin mijinki? A'a, ba dole yaranki su lalace ba. To kuma ga ki malama ustaza, ɗaya ya isa. In ya zama labudda, fa in kana labudda fa wahida. Ba makawa sai kin yi koyar wannan so ɗaya ya isa. Ki koma ki zauna wurin wa? Gidan mijinki, ki kula da wa? Ƴaƴanki. In sun yi karatu su su koyar. Yanzu iyayen mata ba suna gida ba cikin mutunci? Ba mun wakilce su ba? Duk wa'azin da nake nan tun daga farko zuwa ƙarshe, uwata tana da ladan a wurin Allah, haka ne? To ki tarbiyyan yaranki, in suka zama malaman su su je su yi duk abin da suka yi, kina da lada wallahi. Amma baki da lokacin zama a gida. Duk ƙawayenki da dangi kowa zai zo sai ya kira ki a waya, dan an san ba a samun ki. Ita dole ma ya ka kira ta, sai a kira ki, wacce kina gida in zo gobe? Wallahi bana nan. To jibi, jibin ma bana nan. Gata, to gatan ma sai dai ina jin ranar Juma'a ne zuwa ƙarfe 11 ina nan zuwa 12. Mace tana baka awa ɗaya? Mace ba ta da lokaci. Iyayenmu mata ko da yaushe ina ake samun su? Kai fa da in zaka dawo LEA ko makarantar boko, kana da garantin da na dawo gida zan ga mamana. Amma matan yanzu, yaro zai dawo bai da garanti, musamman irin waɗannan masu bala'in yawon. Wallahi bai da wani garanti zai same ta. Sai ya dawo bata nan, bata yi abinci ba, ya ji maya aka yi wannan ta zama uwata. Yana nadama, yana ganin wata uwa ce Allah ya bashi mara jin kai, mara tausayi, bata damu da su ba, ba ta da lokacin su. Dan Allah yana faruwa ko bai faruwa? Ni fa wa'azi nake, inda malamin islamiyya a nan kawai ku karɓa da haƙuri, amma magana ce ta gaskiya. Dole wa'azin nan kuma ku dinga wa. In kaga wata matan an bata kujera, irin matan nan masu wa'azi, in tana zabtaro bayanai kai ka ce mijinta yana aljanna tsundum. Wata ma za ga ta ce, yanzu mijinki ne zaki bari yana shan ruwa? La ilaha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce kina kusa, kina dan sa mai a baki, sai kina bashi ruwan yana korawa. Wallahi ita ko girkin bata mai. Muguwa tana nan tana gaya wa mata maganan banza. Muguwa mana. Ba nan ba ne ake ba da wata kissa, Allahu alam bi sihatiha. Aka ce wata mata ta zo tana ta mata ku yi haƙuri a mu ƙarin aure. Mene kaza kaza dan an ƙara aure menene? Allah bai yi miji saboda ke kaɗai ba, ku yi haƙuri. Matan Annabi 11 wane ne? Tana ta wa'azi. Wata ta ce, malama, an zo wurin, alhamdulillahi, dama yau nake so a samu wannan ranar. Kin ga kin yi wa'azi akan ai haƙuri, kuma duk wacce aka ƙara mata kishiya ta yi wa ta yi haƙuri. To ni da mijinki mun yi aure tuntuni, mun rasa yadda za mu gaya miki, sai ga shi kin yi wa'azi akan ai haƙuri. Daga lokaci yayi he ta suma. Haka aka faɗa a labarin, aka ce ta suma, sai da aka je asibiti ta farfado. Matan ta ce, ni wasa ma nake miki, wallahi ba ma san waye mijinki ba. Ta ce, au, na ji daɗi. Ashe duk abin da suke faɗin nan ba da gaske ba ne ma. Su tara mata su ta gaya wa mata a ji tsoron Allah, a yi kaza. Ita ko mijinta, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya ma sallama ta. Kai wataƙila ba bazawara ne, ku tambaye ta, to a'a malama, in dai abin nan da kike faɗi haka ne, a ya haƙuri, ya aka cika fito? Wace karatun yayi nauyi? In dai kin ce duk abin da namiji zai miki a jure a yi haƙuri, ya aka yi malama ke kika zama bazawara auren ki biyar? Inda kina haƙurin, inda kina juriyan, ya aka yi kika aure biyar? Da yawa wasu matan nan masu wa'azi auren su biyar, wasu takwas, wasu 13. Allah dai ya kyauta kawai. Malama, ina ce miki kar ku manta karatun da nake. In kina son ki kafu, haka na faɗa ɗazu, in kina son ki kafu, nace ki dinga faɗin gaskiya. Allah ya ce, allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, ku ci gaba ku ji, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw, walillahi aqibatul umur. So wallahi idan kina umarni da kyakkyawa, kina hana mummuna, yana baki kafuwa nan gani nan bari a gidan nan. Uku za su zo su tafi su baki, saboda ke kaifi nawa ce? Kaifi ɗaya ce.
Allah ne kawai a gabanki gaskiya. Duk wanda ya kuskure za ki gaya mai, amarya zo, kina kuskure, laifin da ke kina kuskure. Ina kallo jiya kannanki sun zo, kin kulla musu shinkafa a kai sun tafi. Satan abincin gidan miji kuskure ne, ba zan je ina gulmanki ba, wallahi tunda na zo gidan nan ban taba satan abincin shi ba. Ina gaya miki ne, mun zo na lafiya da shi saboda ina riƙe mai amana, ban san aurenki ya mutu, ƴan uwantaka ne, ki kiyaye, gaskiya ce ɗaya, ko me zaki faɗa wannan ruwanki, ni dai na gaya miki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ki zama haka kaifi ɗaya ki gani, na rantse miki da Allah ko fita gidan kika yi sai sun yi labarin ki, ce yaya yaya kaifi ɗaya ce, yaya ba ta da munafinci, yaya kawai za ta gaya ma gaskiya, ko ka ɗauka ko ka bari. Yabo ne wannan ko zargi? To me yasa ba za ku zama haka ba? Kun gane karatu na? Allah ta'ala ya ce allazina in makkannahum fil wa aqamus salata wa atau wa amaru wa nahau walillahi aqibatul umur. Wannan umarni da kyakkyawan da kuke gani, daga cikin amfaninsa ga al'umma ko ustaza, idan ana yi duka za mu tsira, idan ba a yi duka zai ci kowa. Kun tuna hadisi zan gaya muku a nan ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san misalin ku a wurin umarni da kyakkyawa da hanawa, kamar misalin mutane ne a jirgin ruwa, wasu suna gidan sama na jirgin ruwa, wasu suna gidan wa? Good. Sai 'yan gidan ƙasa, kun san su ba sa ganin ruwan, sai suna fitowa sai su hau matattakala sai su yi sama, sai su sa guga sai su janyo ruwa. Sai suka ce mai 'yan sama, ku yi haƙuri da mu fa, muna ta damun ku, ko kuna kwance kuna hutawa, kullum sai mun zo sama ɗiba ruwa, ku yi haƙuri, mu ta ƙasan ba ma ganin wa. Sai suka ce a ku damu, ba komai. Kai, na ƙasan nan sai suka ji nauyi, kullum mu zo muna damun ku dai. Kai, sai suka ce mai 'yan sama, gaskiya madadin a ce kullum sai mun hau sama, kuna bi na muna matsa muku, bari mu fasa kawai ƙasan nan, jirgin ruwan mu fasa, jirgi bana tafiya a cikin teku. Suka ce bari mu fasa ƙasan sai mu dinga sa guga kawai muna iba direct, kaga ba sai mu dinga zagaye ba muna hawa sama. Annabi ya ce ya kuke gani, su ƙyale su su fasa ko su ce ku ci gaba da zuwa sama? Ai kun gane Hausa na? Na ce a ƙyale su. Annabi ya ce fa in tarakuhum wa ma aradu halaku wa ahlaku. In suka ƙyale su da wannan mummunan manufa, kuna ganewa ko? To za su hallaka kuma za su wa hallakar da su. To shi wa'azi da kuke gani, ko ka yi ne ko ka zo na baka faɗakar da al'umman da kake cikin su, ƙarshe ruwan kai ma zai cika. Ustaza, na ce ruwan yanzu yaron ki zai iya rayuwa shi kaɗai ba abokai? To in kika ga yaron makwabta suna laifi, ki kira su ki musu wa'azi, dan in biki wa'azin ba ruwan zai ci yaran makwabtan, ƙarshe su za su jawa naki. Dan adam bai rayuwa shi kaɗai, kun ji? Dan adam baya wa nace. To wannan wa'azin da muke magana a kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'muruna bil ma'rufi, lalle ku dinga umarni da wane ne? Kyakkyawa. Wala tanhawunna 'anil munkar, lalle ku dinga hanawa mummuna. Aw la yusallitanna Allahu alaikum shirarakum, ko kuma Allah ya shugabantar da mutanen banza a kanku. Ustaza, daga cikin illar rashin wa'azi ko yana ba wa mutanen banza iko akan mutanen wa? Kirki. Sai ya zama ku ne mutanen kirkin amma an fi ƙarfinku. Ya muke rayuwa a Najeriya yau? Waye ya rinjaye a yau? Wa aka danne? To idan har ba a al'amur bil wa wannan hayu anil wa, mutanen banza za su zama majority mana malam. In suka zama majority za su danna mutanen wa? Mutanen kirki. Sai an kai matakin da kina so maki yanzu misali ustaza, idan kana so kai wa'azi a TikTok, ba kwa ganin abin da wahala? Me yasa? Wa suka fi yawa a wannan sahar? Na banza. Duk yanda da kin fara wa'azi sai su kama zagin ki. To har sai ga mutumin kirki na tsoron ma ya posting na kirki, dan yanzu nan zai shawa da ƙarya da gaskiya. Yanzu muna tafiya ɗazu, na ce Malam Suleiman ya kai ni ofis ne sani in dawo. Muna hanya da shi sai muke hira ko ga wani malami mai da'awa, wasu makiya da'awan da wa'azin suka zo suka rubutu, yana nan a wayana, Wai dogon rubutu, wai malamin ma an gano baban shi sataye na ƙarfe a Fanteka, aka kashe shi, aka ɗore shi jikin bishiya ya mutu. Shi ma an gano yawo 'yan mata nawa ne ciki, mamansa ma wani bala'i ne. Kun gani? Ɗazuna ma na gaya maka, in za ka yi wa'azi ka shirya. In dai za ka yi wa'azi ka shirya. Samu ba abin da ba a faɗi, ba abin da ba a faɗi. Wani abu ma ba ka so ka ji. Komai ka je ka faɗa, mun ɗauka za mu yi. Ko? Na yi wani wa'azi ba a daɗe ba. Ai na sha magana. Kawai aka gayyace ni wani wa'azi, aka ce zan yi magana akan falalan ƙarin aure. Gani da mata ɗaya. Na je ko na saki jiki, na yi ta zubo ayoyi da hadisai. Aiko duk wanda suka ga wa'azin nan sai a ce wai shi matan shi nawa? Sai a ce ɗaya ce, a ce kajin munafiki. Kaji munafiki. Wato yana nan yana zuga su su ƙara, shi matan shi ɗaya. Na ce to ni wa'azi aka ce na yi. Ko wanda auren nan aka ce yanzu ne wa'azi kan ƙarin aure, ai zan yi. Ya maudu'i ne aka bani. Ko ban taɓa auren nan ba aka ce ne, ba zan faɗa ba. In ban yi ba, ai na san akwai alheri. Yanzu in ban yi aure ba, ai dai na to nawa ne wa'azin aure ma tun kafin ne aure? An ce na yi laifi? Ai an san lokaci ne bai yi ba ko? To matan ma wa ya sani ko zan yi huɗu? Ai lokaci ne ko? Amma dai gaskiya nawa ce? To wani lokaci kai akwai wanda yake ban labari ya ce ma yana jin wa'azin live ana yin sa, matan shi tana gefe, sai bacci ya kwashe shi, sai ta haka ta kai tashi tashi ka kashe mana wannan banzan wa'azin. Saboda wa'azin me ake yi? Falalan ƙarin aure. To ya ka iya ka kashe mana wannan wa'azin? Dama kai kake ji, ni bai dame ni ba. Ce aya fa ake ja, hadisi, ce kai ka san su. Akwai malaminmu da yake ba mu labarin wani miji da ya kawo korafin matarsa, ya ce zan ƙara aure, ta da hankali. Aka kira matan a ofis, ka ce wacce ki yi haƙuri mana, ƙarin auren nan da zama da mata da duka ƙaddaran Allah ne, kuma ƙarin auren nan abu ne da an yi shi a zamanin annabawa a baya. Akwai annabin da yake da mata 800. Yanzu da Allah ya kaddara shine mijinki, ya zaki yi? Kishiyoyi 800. Gidan manzon Allah an yi mata 10, haka ne ko ba haka ba? Ki yi haƙuri, kaddara ne na Allah. Matan nan kuma ga su da yawa. In ba a auren nan, ba a auren nan, ba a auren nan, ya za a yi ke kanki yaranki mata a aure su? Maza suna ta mutuwa. Ki yi haƙuri. Ta ce malam kun gama? He fa da ɗayan ma ya kira ɗayan, manyan malamai, malaman mu ne mu kanmu, saboda dai wa'azin ya tasiri suka haɗa kai irin su yi mata rubudubu. Ta ce malam kun gama? Suka ce eh mun gama, kina da magana? Ta ce malam kaga a komai ni zan yi sunna salafiyya, amma akan maganan ƙarin auren nan nashi ni yar bid'a ce. Suka ce yarwa? Ta ce yar bid'a typical. Ku ƙyale mu da shi mu buga, ka ƙara auren in ka isa mu buga ni da kai. Ta tashi buguzun buguzun ta fita daga ofis. Wannan mutunta malaman ta yi ko wulaƙanta su? Amma me haka za su yi haƙuri. Shi mai wa'azi haƙuri kawai zai yi. Abinda kuma suka gaya mata tsakani da Allah san rai ne ko gaskiya ce ɗaya? Gaskiya ne. Amma ku duba abin da ta musu. Wannan ba zai hana kuma gobe ta zo islamiyyar ba. Ce wacce kenan? In aka yi auren kuma ko ba ta so su ce Allah sa alheri, in za ta mutu ta mutu. A sha an yi aure, Allah sa alheri. Dan ni cewa ne in dai ni ne ta min wannan abin, to ran da aka yi auren kuma yana mata fatan alheri. A bai kamata ba sai a ce ashe aure kuma sai aka yi, to Allah ya sanya alkhairi, tunda abin da Allah ya kaddara ne aiko ko dan ka samu lada ai kai fatan alkhairi. Allah ya kyauta. Jama'a, wa'azin nan da muke ta magana a kansa, asali wani na ɗauke mawa. Yanzu na ga Malam Suleiman na wani laifi, kuna bi na? To sai na ga wani ya riga ya mewa wa'azi a kai, to ni yawa ya ɗauke mun. Amma in ba wanda ya yi to ya kamata me na yi. Ana ji na? Amma akwai lokacin da wa'azin ke zama dole a kanka. Zan gaya muku kamar halaye guda huɗu. Hali na farko da wa'azi ke zama dole a kanka, idan ya zamo ana laifin a wani wurin da ba wanda ya sani in ba wa.
Yanzu mijinki ne a cikin ɗaki yana kallon blue film, ko in ya shiga bayi, ba wanda ya san yana yi a duniya sai wa? Amma ke kin sha gani. Waye ya kamata ya mai nasiha yanzu a duniyan nan? Ke, dan ke kaɗai kika san laifin. Laifin na faruwa a wani wurin da ba mai zuwa wurin in ba ke ba. Allah sa kun fahimce ni. A nan ta'ayyana alaiki. Hali na biyu, idan ya zamo laifin na faruwa inda kai ne mas'ul, kai ne babba a wurin, to yanzu wa zai yi wa'azin? Kamar yanzu a makarantar nan ana laifi, waye headmaster? To shi ya kamata, saboda waye babba? Shi. So in ya ga wani laifi, shi ya kamata. Haka a gida in ana laifi, waye kamata ya faɗa? Mai gidan, miji. Allah sa kuna ganewa. To anan ma ya zama dole akan ka, saboda waye almas'ulu? Kai ne babba, kuma kai aka ɗora ma nauyin. Hali na uku, idan ba wanda zai iya canzawa sai kai. Akwai laifin da za a ce duk garin nan ba wanda ya sai ya gaya ma wane ya ji in ba kai ba. Musamman mata suna fuskantar irin wannan matsalan, haka ne? Sai ya ga mijinsu bai jin maganan kowa sai wani mutum nawa? Ɗaya. To ya zama dole akan wannan mutum ɗayan ya je ya maiwa wa'azi. Allah sa kuna fahimta na. Hali na huɗu, ana bi daga cikin halin da wa'azi ke zama dole me a kanka, ana bi ko? Idan ya zamo kai kadai ne kake da iko na ka canza shi. To ka kumanta, wa'azin nan mataki mataki ne. Annabi ya ce man ra'a minkum wa wanda ya ga wani mummunan abu a cikin ku, falyu gayyirhu biwa, ya canza da hannu, haka ne? Fa in lam yastadi fa biwa lisanihi, fa in lam yastadi fa biwa, wa zalika adaful wa. Malama, matakai uku ne. In kin ga laifi, ki canza da hannunki. Wa ke canza laifi da hannu? Wanda Allah ya bashi wa iko, ko? In ba za ki iya ba, ki canza da wane? Da harshe, wa'azi. In ba za ki iya ba, ki kyamaci abin a cikin wa zuciyanki, saboda in kika yi magana zai haddasa fitina. To sai kyamaci abin. Amma a ce ana yin laifi, ke biki canza ba, ke biki wa'azi ba, a ranki ko kyama ba ki yi, to baki da imani. Kun fahimta Hausa na? Karancin imani shine ki kyamaci abin awa a zuciyanki. Daga cikin alkhairin da ke cikin yin me wannan wa'azi, na ɗaya, kina fatan samun lada a wurin Allah. Waye bai san lada? Na biyu, kina tsoron azabar da Allah ya tanada ga wanda baya wa'azi. Wa ke so ya fada wuta? Na uku, kina tsoron kada Allah ya fushi da mu, sakamakon masu laifin da suke laifin nan, in ba a yi musu nasiha sun daina ba, Allah zai yi fushi da al'umma. To dole ki tashi kina wa'azi, kina faɗakarwa. Allah sa kuna fahimta na. Domin me? Wato ainihin kada Allah ya fushi da al'umma. Lokacin da nake cewa mace ta yi wa'azi, ustaza, wa'azin mata na da iyaka ko a sake yake? Ba na yi karatu ɗazu ba? Wa'azin ku mata yana da iyaka ko a sake? Daga nan yanzu zaki tashi ki tafi Nijar, Kwatano, wa'azin ƙasa, yanda su Malam Kabiruwa Gombe suke da sauransu, su Giro Argungu, Allah ya ji kansa, ku ne Kwadebuwa, ku ne Benin. Haka nake nufi ku je kuna yi, ku bar mazajen ku da matan ku kun tafi Kwatano? A'a, ina nufin ku yi wa'azi a iya inda Allah ya shar'anta muku. Kun gane Hausa na? Mace ba duk abin da Allah ya umarci namiji, ya umarci mace da shi, amma kowa ya tsaya daidai wa ne iyakansa. Ke mace ba a so kina tafiye-tafiye ba tare da muharrami ba. Annabi ya haramta wa mace mumuna ta tafiyan kwana da yini ba tare da wane muharrami ba. So ki tsaya iya inda Allah yawa ya aje ki, kar ki wuce iyakanki. Fata kun fahimce ni. Daga cikin alkhairin da ke cikin wa'azin, fushin da Allah zai yi da al'umma idan tana aikata sabo, to mai wa'azi yana ƙoƙari ya ga cewa wannan fushin bai soka ba. Abu na gaba, a cikin wa'azi akwai mutunta Allah. Akwai mutunta Allah, domin ko kai ne ka sa doka a gidanka a matsayinka na miji, sai ka ga matarka tana nuna ma yara, ba babanku ya hana ba, na ɗauka babanku ya ce kada wanda ya ƙara zuwa wurin nan, zaka ce kina mutunta ni, saboda ka sa doka kuma tana ƙarfafa abuwa dokan. To yanzu Allah ne ya sa doka, sai kina ƙarfafawa cewa abu dokan wa? Abu dokan Allah. Kuna gane karatun ko? Yawwa. So daga cikin abin da Allah ya keɓance wannan al'umma da shi shine wa'azi. Da mun yi watsi da wa'azi, to kamar mu din ba al'ummar annabuwa Annabi Muhammad ba ne kenan, domin kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Kuma tsinuwa tana nisantar masu wa'azi. Allah ba zai taɓa tsine mana ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. To amma wa'azin nan na da rukunai fa. Na ɗaya ilimi, ko jahili ya kama wa'azi malama? Dole a yi karatu ko? Na biyu, a sa hikima. A sawa Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil. Na uku, ai wa'azi mai kyau, a sa salo yanda wa'azin zai samu karbuwa. Kun gane Hausa na? Na ɗaya mai nace da Allah? Jahili baya wa'azi. Na biyu, a sa hikima. Na uku, wa'azi mai tsafta mai kyau. Ba wa'azi ba ne ka zo ka dinga jefa mutane wuta, kai ta tsine musu albarka, kai ta zage-zage. A ka sa wa'azi mai kyau, hikima. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah. Ai ilimi, a sa hikima. Kuma na ce muku ya zamto ba a canza banna da banna mafi girma. Ku dinga auna mafsada da maslaha. Kin ji? Duk abin da zaki ki auna me amfanin sa, me ya kishiyan haka. Kada ki ce ni ai sai na faɗa ko me zai jawo. Shi wa'azi ana aunawa, in na faɗi maganan nan zai jawo amfani ko ɓanna? In zai jawo ɓanna ki haƙura, lokaci bai yi ba. Shi yasa kika ji an ce miki in an ga ɓanna a canza da wa? Da hannu in ba za a iya ba, da harshe in ba za a iya ba ma a yi gum, a kyamaci abin a ina kawai. Kar ki ce duk ɓanna in kika gani sai kin wa, sai kin hana. Kuna bi na ko? Sai kuma arifq, tausasawa. Sufyan ath-Thauri ke cewa la ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari illa man kana fihi qisalu. Ba a salasu kisal, ba wanda yake umarni da kyakkyawa ya hana mummuna sai mai ɗabi'a guda uku. Daga ciki ya ce rafiqun fi ma ya'muru, rafiqun fi ma yanha. Dole ki zama kina sassautawa cikin abin da zaki umarni ko ki wa ko ki hana. Jama'a muna tare da ku? Bin abubuwa sannan awa ba a so mai wa'azi ya zama yana da garaje. Manzon Allah mutum ne mai bin komai sannuwa. Dole ku dinga tsoratar da mutane kuma kuna musu jan kunni. Ana faɗin wuta kuma ana faɗin gidan wa? Gidan aljanna. Wani lokaci in aka yi mutum wa'azi bai ji ba, ana ƙaurace mai. Idan ana ganin ƙaurace mai ɗin zai yi wa, zai yi amfani. Manzon Allah ya zargi mutanen farko saboda in suka yi wa'azi ga mutum bai ji wa'azin ba kuma sai su ci gaba da mu'amala da shi. In ka gaya wa mutum Allah ya ce, annabi ya ce, bai yi da'a ga Allah da manzon Allah ba, ana mai ƙaura. Duk abin da za ku yi ku dinga do me zai je yawa ya dawo. Ko mijinki da nace ki mai nasiha, in kika ga nasihan zai kashe auren ki bari. Ko ya kika ce? Dan akwai wanda kuma in kika mai nasihan sai auren ya ma ya mutu. A ana auna abubuwa ne, na gaya muku ana aunawa. Duk in zaki wa'azi ki auna me zai je yawa ya dawo. Kuna ji na ko? Yawa. Dole kuma ya zama kina da iko. Idan babu iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa ma rai sai iya abin da Allah ya bata wa akai, Allah ya bata iko akai. Kuna jin karatun nan? Allah muke roƙo ya ba mu ikon al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ina jin na yi magana da yawa, ya kamata in tsaya ko? Insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa daidai ni da ku duka Allah ya sa mai tarayya alada. Kuskure Allah ya yafi. Allah ya nuna mana kuskuren, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon aiki da wa'azin. Lalle da na ce zan yi wa'azin awa 1 ne, gashi kamar na yi kusan awa 1 da rabi. To ba komai, Allah ya sa albarka. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Allah ya sa albarka. Masha Allah. Faddal, faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya
Faddal.
Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Lallai mun ji muhimmanci ko tasiri na wa'azi a cikin rayuwarmu. Insha Allah ta'ala kuma za mu zamanto masu faɗa ma junanmu gaskiya. Allah ya taimake mu kuma wurin mu zama kaifi ɗaya. Kawai in mutum ya faɗa mai, sai dai kawai da hikima kamar yadda malam ya ambata. Allah ya datar da mu, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Za mu ba da dama na yin tambaya ɗaya biyu wanda suka kawo don sha. Masu tambaya, an yana da tambayoyi she guda nawa ka tara?
Sun kai nawa? Guda biyu ka fitar? Sun yi kaɗan. To ai ko ni na fitar da wurin huɗu a cikin kai. Musamman da na ɗan fita yana ji wasu gaɓoɓi da aka yi da sauti na zuwa. To shi kenan gare ku. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba mu tashi ba. Ok, a ɗan ba ta hanya ita. Na'am. Ko sun yi laifi ba za ki musu wa'azi ba, inda in kin yi ba a so. To insha Allah malam ya ji wannan. Tambaya na gaba, malam ka rubuta tambaya. Tambaya na gaba. Wa alaikum assalam. Ban fahimce shi ba, ana faɗa mata gaskiya. Eh. To, an ana faɗa mata gaskiya tana kallon kamar abu mara kyau ne ake faɗa mata. Na gaba ta aiki da magana, to a ci gaba ko a daina. Kusan abu ɗaya. Na ƙarshe. Abincin miji, almajiri ya yi bara sai a ɗibi ɗanye a bashi ba tare da izinin miji ba. Shin haka ya halatta? Waɗannan su ne tambayoyi guda uku. Insha Allah malam zai sake faɗa mana na farko, malam in ya amsa sai a faɗi na biyu, sai malam ya amsa sai a faɗi na uku. Daga ƙarshe sai malam ya mana addu'a. Amma tunda malam na ɗan hutawa ne na rabin lokaci, malamin mu ne, babu da abin da za mu iya masa wanda ya aikata muku alkhairi, annabi ya ce fa kafi uku, kuma abin da za ku yi masa da ku ta masa addu'a. Muna fata insha Allah ta'ala ni da ku za mu yi tarayya wuri ma malam addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wani gaba da ya mun daɗi, abin kuma na ɗan labarta mana ne, shine na ɗiba yaran da suka kammala hadda a nan makaranta su biyar da suka gama izifi 60, wanda mun fara hadda su tun amma har Allah ya sa suka karkara 60, da kuma wasu da suka biyo ta Shekul Islam haka muka ɗibe su wurin su 20 da wani abu, maza da mata, muka yi ziyara don a faɗakar da su. To ciki mun ziyarci malam. Bayan mun kai malam ziyara da waɗannan ɗaliban a can gida, cikin abin da aka yi, duk da na san yaran dama, wai ina son na alamta mana cewa duk abin da ake faɗi daidai gwargwado ana ƙoƙarin kwatantawa. Ma'addata ne Ƙur'ani aka tara, sai malam ya fito da yara aka kira su. Na san su dama duka. Kai izin ka nawa? Yaron da ina ga babban ko tara akan magana ya kai 10 kuwa. Ko sha
Shekara na jin kamar 9 ne da wani abu.
9 da wani abu. Shekara 9 da wani abu. Aka ce izifin ka nawa? Izifi na 56 ko da biyar ko da shida. Kai. Ma'addatan da suka zara yi. Ai da muka fito suka ringa mun magana. Malam, to su yaran nan, to. Ce wannan ba fito, izin kaza, izin kaza, 40 da kaza ko haka kawai gashi na kanan yara. Babban bai kai 10 ba. Amma kuma haddan ya kai izifi 50 da wani abu.
40 da wani abu.
Ɗaya 40 da ɗaya haka gashi nan. Kun wannan ne da gwargwado ana ƙoƙarin kwatanta abubuwa, to haka ya kamata ku zama. In Allah ya baki ilimi, kuma to a gidanki aka tasirin ilimin. Shi ne aka yi mana wa'azi ba akan tasirin wa'azi. Abin da kike shi aka tasirin shi a cikin gidanki. Natsuwanki a gan shi a jikin 'ya'yanki. Himmanki da ƙwazonki a gan shi a jikin 'ya'yanki. Ladabinki da biyayya a gan shi a jikin 'ya'yanki da sauransu. Bayan mun fito yaran muka ce su mana rubutu, nan muka tare da su, aka ce je su rubuta fa'idoji da suka samu. Da ciki da wani da yawan su kusan mutum 10 suka ce wallahi ban taɓa ziyarar malamai ba, bai ta mamaki. Suka ce ba su taɓa ziyara ba sai yau, suka yi ta godiya da fata alkhairi. To fa'idoji haka suka dinga faɗin abubuwa. Wani ya ce ban taɓa zuwa unguwa mutum da Allah ya yi suna da yawa ba a cikin su, suka yi ta mamaki. Wannan ne shi ma yana da wani riba kafa ne na fitiro mana da shi. A wannan aka maka lawo yake su duk da ba za mu ce irin abin nan da ake faɗi wata malam menene ake a kawai sai a ce ga ladan noma da wannan wai a ga wata mai ɗan lalura da na matsala sai a ce wannan ta malanci a cikin ba irin wannan ba ne ko ladan noma ko kaza. Amma kalla wani abu ya faɗo ma a rai, akwai cikin yaran mutum ɗaya ko biyu daga cikin su suka yi hadda, ina ga ɗaya daga cikin su mazan kenan, mun taɓa zuwa gida haka, ko ya zo gida wurina sai ɗan ga wasu ‘yan takardu wasu ɗan wuce ɗan faɗaɗɗen ƙofar nan ba haka dai tsawon kamar ɗan nan kila an ɗan zuba takardu ce malam sai da wa ake yi. To inda muka je gidan malam da aka shiga library ya ga bango guda, ya ce wallahi wallahi ya ga ashe ma ba littafi kake da shi ba, amma to malam shi sai da littafai yake koko ya sake maimaita irin abin da ya faɗi. To duk da dai wala Allah kila abin da akwai ne za mu sake miƙawa. Ko ba kuma tun da library ne kuma mun san cewa malamai sadaukar da library suke a amfana. To littafi ya zama biyu ko uku ma ba wani abu ba ne. Na gaskiya bango guda ne ban iya gane cewa wanne ne babu wannan tana ka samo shi. Amma wannan mun zaɓi ne ce ma malam wannan wala Allah ya amfana.
Allah saka alkhairi.
Insha Allah muna godiya
Jazakumullahu khairan. Na gode. Allah saka alkhairi. Shukran.
To bari mu dawo kaɗan a amsa tambayoyi nan guda uku sai mu roƙi malam a ƙarshe yi mana addu'a. Akwai wata baiwar Allah dattijuwa ce sosai, shekaru sun ja, kusan tsayuwa ma na ɗan sai ta yi da gaske take iya tsayuwa kyan, ana ɗan tafiya a ɗan rusuna haka. Wala baiwar Allah da ta ce dama ita ta mana tayi na masallaci, a ita ta mana tayi daga can barandan da inda muka yi zuwa ofis ɗin sai ta yi tayi mana nan wanda ta yi daban. Daga baya ta dawo ta ce malam ina son a ƙarasa wannan tayi ɗin zuwa ƙarshen baranda. Wallahi haka aka ba da kuɗi ya kusa miliyan 1. Ya kusa miliyan. Haka ta ba da aka yi wannan aikin gashi na an gama.
Alhamdulillah.
Tana bara addu'a. Zo ki ga aikin sai aka kula ma malam. An dan siyo abu ma mun je wani gaba aka siya kayan. Sai na ɗauki hoton receipt na tura ta ce malam ba sai ka turo min ba kar ka damu. Kawai a je a yi. Tana bara addu'a. Na biyu masallacin nan wai wannan fentin wai in yi datti ruwa kawai ake sawa a wanke fenti sai dattin ya fita. Ashe ne yan gayu ne. Ni ba ma sani ba. To shi ma kuɗi ya ci sama da ₦100,000. Aka yi wannan fentin shi ma wata baiwar Allah ta daban ita ma. Ita ma ba abin da take buƙata sai addu'a. Na ce an gama ta ce malam a bashi kawai ba sai na ji labarin komai ba Allah ya saka da alkhairi ina godiya. Raran masallacin ma ya sa har shi ma ofis ya samu. Wata kuma ta daban abin da duk mata ne ba. Ita kuma ta daga kai ta ga masallaci ga shi nan. Ta ce ta malam ofis shi ma ya kamata tun daga shi ana ta aiki. Wallahi amma haka suka dinga zuwa a lokaci ɗaya mun kulli kwanci daga wasu daban-daban. To abin da suke buƙata sai addu'a. Muna fata a ƙarshe insha Allah malam sai ya sanya mana su cikin addu'o'i. Bari mu dawo fagen tambaya a Sheikh.
Okay, to.
Ne tambayan farko.
Tambaya ta farko take tambaya akan idan mutum yana tare da wasu haka, sai kasance yana musu wa'azi, yana jawo hankalinsu akan wasu abubuwa da suke mara kyau. Sai kasance wannan jawo hankalin nasu, sai kasance su ba sa son wannan abun da yake na jawo hankali, sai zai iya barin su ya daina? Kuma da yake tambaya ta farko tana da alaƙa da tambaya ta biyu, yasa yake tunanin malam ya zo ba da amsa biyu zai wadatar, yasa da yake tambaya ta farko.
‘Ya'yan abokiyar zamanta ne.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi magana, da farko ina godiya da kyauta na littafi. Allah ya saka alkhairi. Kuma wa'annan bayin Allah da aka faɗa wanda suke ta ba da gudunmuwa wurin ganin ci gaban wannan masallaci da wannan makaranta ta addini, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ma dukiyansu albarka. Duk wanda yake taimakawa, mai kobo, mai sisi, mai taro, kaɗan da mai yawa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wa'anda suke da niyyar su yi ma ba su da shi, Allah ya ba su halin yi. Eh, Allah ya ba su halin yi. Dangane da wannan tambayan, an yi maganan abokiyar zama kuma an yi maganan yaro na makwabta ko abin da ya kama da haka. Shi wanda yake mai wa'azi, dama lokacin da yake wa'azi ɗayan biyu ne, ko a karɓa kai tsaye ko kuma a ki karɓa. Wannan shi ne. Kamar yadda na faɗa, idan har yin wa'azin ba zai haifar da wani matsala ba, kada a daina, a ci gaba. Amma idan yin wa'azin zai haifar da wani matsala, a yi baran-baran ko a ɓata ko a miki wani sharri, to irin wannan sai ki ƙyale mata yaronta ko ita kishiyan, ki fita batunta. Amma in dai za a saurare ki in kin faɗa, kawai dai matsalan shine ba a jin daɗi ko ana nuna ba a so, to dama ai duk likita baya yi wa mara lafiya magani face sai ka samu mara lafiyan baya son wani ɓangare na maganin. Yanzu waye ke son allura? Amma dan dole ake yin ta. Kuma shi yaro ko mara lafiya yana kallon likita a matsayin kamar wani mara tausayi da ke tsokowa ya coka mai abu. To amma mai wa'azi yana ƙoƙari ne ya magance wata matsala. So ba dole ba ne wanda zaka magance wa matsalan ya fahimce ka, zai iya jin haushi, zai iya kaza. In dai ba duka zai yi ba, zagi zai yi ba, ba wani bin ka zai yi da wani sharri ba, kawai dai zai nuna rashin jin daɗi ne, a ci gaba da nasiha. Ita nasiha ai ba dukan ɗan shi aka yi ba, ko ba an daki yaron ba ne, nasiha ne ake masa. A ci gaba da gaya mai, a ci gaba da gaya mai har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙarshen zaman. Ai ba wani zama da bai da ƙarshe. Yawwa, ko kuma har zuwa lokacin da Allah zai sa a fahimce ki. Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Tambaya ta biyu tana tambaya ne akan almajiri ne zai bara, sai kasance ba ka da wata abincin da za ka ba shi. Ya halatta wannan ya kama da ba tare da izinin miji ba, misali?
A nan annabi ya hana mace ta tasarrufi a abincin miji ba da izininsa ba. Har ma garar da faffe idan ya zamo al'ada ta hukunta akan ba almajiri kuma mijin ya san ana yi. Amma ɗanye, an tambayi annabi game da mace ta ɗibi abincin miji ta bayar, ya ce kai ku kiyaye wannan, shine mafi darajar arzikinmu. Annabi sai ya nuna cewa miji namiji ba abin da yake kwantar mai da hankali kamar ya ga gidan shi akwai wa abinci. So bai kamata ba kuma a iba a bayar ba da sanin sa ba, sai a nemi izini. Amma inda sanin sa ne ko ya ba da dama aka yi wannan, babu laifi. Har annabi ya ce ke ma kina da ladan. Na'am. To alhamdulillah, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya mana albarka. Kamar yadda na yi addu'a a farko, ina ƙara maimaitawa, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya shirya muku zuriyarku. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Allah ya kaɗa fitintunu a gidajenku. Marasa aure, Allah ya ba ku mazaje na gari. Masu aure, Allah ya ba ku zaman lafiya da iyalansu. Wa'annan malama naku, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Wannan zama da muka yi, Allah ya sa ya zama silan shiga gidanmu aljanna. Allah ya sa ya zama sila na rabautanmu. Wayannan bayin Allah da muka yi bayani masu taimakon wannan wuri, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, kada Allah ya gajiyar da su. Allah ya yawaita ire-iren su. Mu ma Allah ya ba mu ikon yi. Alhamdulillah, bukatun su na alkhairi Allah ya biya. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.